KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. لقد كفر الذين، Allah ya haƙiƙa alladhina mutanen da qalu suka ce inna Allah, haƙiƙa su a gurin su wai Allah thalithu thalatha shine na ukun waɗannan ukun nan da aka faɗa, na wato cikon na uku, Isa, Maryam, Allah. Wai Allah ne ya dunkule gaba ɗaya, ko da ya zama Isa ko ya zama Maryamu ko ya zama Allah shi kadai. In kaga Maryam to kaga sauran alloli biyu, a billahi, kaga Isa, kaga Allah mai sama mai kasa mai kowa mai komai. Idan ko kaga Isa to shikenan kaga Maryam, kaga Allah mai sama mai kasa mai komai. Allah ce to irin waɗannan masu wannan magana laqad kafara, wallahi sun zama kafirai. Dama a baya ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam فقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Hakika waɗannan mutane sun riga sun zama kafirai, duk wanda ya kaddara a zuciyarsa cewa Annabi Isa Allah ne, ko Maryamu Allah ce, ko shi Allah yana da wani abokin tarewa, to duk wanda ya faɗi wannan magana hakika ya yi ridda. Garka walladina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin, babu wani Allah wanda ya cancanci bauta illa face ilahun Allah nan da kuka sani wahidun guda, wanda yake la ilaha illa huwa, babu wani wanda ya cincinta a bautawa sai shi, shi Allah. Wato ita bauta a Hausa ba ta da wani suna banda bauta, ko mai bautawa ƙasa ne, ko mai bautawa gwamnati ne yana ma'aikacinta, ko mai bauta mai gidansa ne, to duk sunansu bauta. Amma bautar da ake nufi a nan na ka aje shi ne mahaliccinka, shi ne ya yi ka, kuma ibada shi kake wa. To wannan shi ne bautar da Allah ya hana. Amma don ana bauta wa ƙasa, ko mutum ne na bauta wa bawa yana bauta mai gidansa, to wannan aiki ne ke yi. Amma shi mai gidan shi ma san akwai mahaliccinsa Allah Tabaraka wa ta'ala.
To dai mutum ya ajiye a zuciyarsa, ko da ba Isan ba, ko da ba Maryamu din ba, ya ce shina da wani Allah wanda ya halicce shi, wanda ke matar da shi, wanda ke rayar da shi, wanda ke bashi, wanda ke hana masa, ba asbabu ba. Hakika wannan mutum ya zama kafiri, ko mene ne, ko ice ne, ko wani dabbobi ne, ko mutane ne, ko mala'iku ne, ko suwaye. Dole kafara, wannan mutum ya riga ya zama kafiri. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahidun wa in lam yantahu amma yaquluna. Allah ya ce ka ƙwace su, Annabi Isa, tun da ranka ka gaya musu, wallahi idan ba su hannu ba, ba su bari ba, amma ya kulu na ga wanda suke faɗa cewa shi Isa Allah ne ko Maryamu Allah ce, da masannan ladina kafaru minhum azabun alimun, azaba mai radadi. Wallahi la yamassanna alladhina kafaru, sai ta shafi wanda suka yi kafircin nan, suka yi wannan ɗabi'a daga cikin sunna. Lallai duk wanda ya wannan ɗabi'a to ya je lahira, to Allah ya ga faɗa wa ma lahum min nasiri, ba su da wani mai agaza su wanda zai agaje su. Kawai da Allah ya kama su ne zai babbaka su ne a wuta. Shi yasa ake cewa duk ga mutum ya dawo a wuta, to ya mutu kafiri ne. A wanda bai mutu kafiri ba yana sabo, to komi yawan sabansa, to insha Allah sai ya fita daga wuta ya koma aljanna. Sai dai shigan ne ba daɗi, domin ko da sakan ɗaya aka yanke wa mutum a wuta, ai bala'in ya same shi. Domin sakan ɗaya na duniya ai ba irin sakan ɗaya ba ne na lahira. Yanzu ko dai wutan NEPA ɗin da aka ce ta riƙa ka sakan ɗaya, to sakan ɗaya ɗin nan ta kama ka, in ba Allah ya gaje ka ba, ai ka mutu. Balle ba wutan NEPA ba, wutan lahira. Allah kiyaye mu, yi ƙoƙari mu nisanci duk abin da zai kai mu wuta, abin da ya rinjaye mu saboda sharrin shaidan. Maza mu tuba wa Allah, mu ce Allah mun tuba maka, astaghfirullah, astaghfirullah. Ba sai ka gaya mu ne ba, Allah ya gaje mu, ya taimake mu da wannan. Idan kai sabo ya tabbata sabo ne, laifi ne da Allah ya hana, daga kai sai Allah, kai ta tuba masa, insha Allah za ka samu gafara. Na'am.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. To wai su Yahudawa da su Nasaran ma, musamman Nasaran da yanzu an shigo karkaransu ne, da su ake magana, amma dukkan su Yahudu ne, sai dai wanda suka bi Annabi Isa sun koma Nasara, su ko Yahudu suna nan Yahudawan su bai san da Annabi Isa ba. To da Yahudu da Nasara, kai da kowa ma da kowa. Abala yatubuna ila Allah, mi zai hana mutane masu sabo su tuba zuwa ga Allah? Ko su da suke cewa Isa Allah ne, wai don Allah mi zai hana duk wani kirista ya tuba wa Allah, ya san Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne, ko ba dan Allah ba ne, ko ba abokin tarewa, a'a, bawan Allah ne kawai, manzon Allah ne ko mai daraja, ulul azmi, wa minka wa min Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa hazna min mithaqan galiza, yana daga cikin manyan manzanni. Abla tubuna ila Allah, mi zai hana su tuba wa Allah, wa yastaghfirunahu, su nemi gafaran Allah, su ce Allah mun tuba maka da muka ce Isa Allah ne, ko Maryam Allah ce, ko Isa dan Allah ne, Allah mun tuba. Allah ce ai da sun yi haka da na yi musu gafara. Wala tubuna illa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Dama shi Allah kullun jira yake a tuba, shi Allah mai yawan gafara ne ga wanda suka tuba masa. Allah mun tuba gare ka, rahimun ko mai jin kai ne, Allahu ghafurur rahim, gafurun mai yawan rahama, mai gafara ne, kuma rahim ko mai jin kai ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma rahimu mai jin kai ne. Allah kai mana rahama ka ji kanmu.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Kaifa nubayyinu lahum al-ayati thumma anzur anna yufakun. Ya Rasulullah. Mal masihu ibn Maryam, shi Isa dan Maryam ɗin nan, wato masihun dai ma'anarsa kawai mai albarka. Shi annabi Isa kaji duk sifarsa da Allah yake bayarwa, ina ba shi sifa da mai albarka ne. Wal masihu ibn Maryam illa rasulun. Shi annabi Isa dan Maryam shi fa ba wani abu ba ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba abokin tarewa Allah, a yana da wani irin kusaci ne a wurin Allah, illa face shi bawan Allah ne kuma rasulun, wani babban manzo ne daga Allah, annabi Isa. Rasulun Maryam illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. To ai gabanin ai annabi Isa ai an yi manzani da yawa sun shuɗe. Annabi Musa ba ya ba da labari annabi Isa zai zo ba? Shi yasa Yahudawa suka yarda, shi yasa Nasara ma suka yarda. To mi zai hana yanzu annabi Isa, Musa ya daga an kawo annabi Isa, me yasa shi Annabi Musa bai zama Allah ba, annabi Adam bai zama Allah ba, annabi Nuhu bai zama Allah ba? Duk annaba nan ba wanda aka ce wa Allah, ba wanda mutanensa suka kambama shi suka yi masa wannan suna in ban da Nasara. Annabi Ibrahim ba taɓa ce masa hakan ba. Annabi su Dawudu ne, su annabi Yakubu ne, su annabi Ishaqa ne, su annabi Isma'ilu ne, su sauran annabawan da aka yi duka ba wani wanda aka taɓa cewa Allah. Har annabi Yahaya ne ya zauna kusa tare da annabi Isa, wanda shi ne farkon wanda ya gaskata annabi Isa, ba taɓa ce masa Allah ba. Manzanni ne kuma yanzu ina suke? Kad khalat min qablihi rusul, manzanni da yawa sun shige gabanin annabi Isa. To tunda ai manzanni sun shige gabanin annabi Isa ba su zama alloli ba, kuma shi annabi Isa nan kun sani wanda ta haife shi Maryamu, kuma kun san ranar haihuwarsa. To duk inda aka fito ɗin nan, waye sama, waye ƙasa, waye duniya, waye lahira, waye waɗannan halittun da aka yi gabanin ma a yi duniya ɗin, waye al'arshi, waye kursi, wane ne kula da waɗannan halittu har kamin su zama haka ne? Wane ne ma ya ba da dama har aka yi Maryam ɗin wacce ta yi annabi Isa ne? Ai ita Maryam abinci Zakariya ke iskewa a gurinta, yake tambaya, anna laki haza? Qalat huwa min indillah. Ina kike samun wannan abinci? Yace Allah yake bani. Ai a lokacin ba a haihi annabi Isa ba, bata kunsa cikin annabi Isa ba ita Maryam ne. To don Allah shi Allah ina yake kenan? A sai nan shekaran jiya jiya da aka haifi annabi Isa, duk dai can sama da ƙasa da duniya da lahira da halittu sake suke, ba su da Allah. Sai yanzu nan da aka kunso shi a cikin Maryam shine Allah. To can waye Allah gabanin su? Wala masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Wa ummuhu, mahaifiyarsa da kuke magana ɗin nan, wai Maryam don ta ba ku abin mamaki ta haihu ba tare da akwai miji ba. To ai Yahudawa maganar da suka faɗa game da Isa, game da Maryam, ai magana ba daɗi, amma su ba su kyauta ba, kuma wannan magana ta mai da su kafirai. To gashi wasu na faɗin ma muguwar magana game da ita Maryam ɗin, a'udhu billahi. Kuko kun zo kun kamba ma wai kawai saboda Hannatu ta haife ta, saboda ta yi alwashi da Allah, ta ɗauko Maryam ɗin ta kawo nan masallacin Kudus ta ajiye, ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka sami'ud du'a. Har mala'iku suka yi magana da ita. To yanzu ga ta haihu ta zo da Isa. To ita Maryam ɗin don ta ba ku mamaki ta haihu babu miji, annabi Isa ya zo, ko kuma ce ta haihu babu namiji, sannan shi annabi Isa an zo an same shi ba tare da namiji ba, haka kawai Allah ya same shi. To wannan shi zai ruɗe ku ku ce masa Allah? Bal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Wa ummuhu, mahaifiyarsa mamaki da take baku, kar ta baku mamaki, siddiqatun, siddiqiya ce kawai, ko ba annabiya ba ta kai ba. Illa shi an ce mutum siddiqi ne kamar Abubakar Siddiqu, ko an ce mutum siddiqi ne, to su siddiqai suna tare da annabawa, duk inda annaba su ne kusa da annaba, amma su kai annabawa. Mai yuti'i illaha wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqina.
Su siddiqai su ne kusa da annabawa, amma ba a naɗa su aka ce annabawa ba ne. Ai ya ishe ka dai ko a lokacinmu kaga sai na Abubakar tun a shekaru na kurciya yana tare da Annabi Muhammadu, amma shi ba manzon Allah ba ne. Har suka yi hijira aka je kogon Hira yana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kogon Jabalun Nur, kogon Hira, Jabal Sur kenan, Jabalun kogon Hira can ne aka bashi manzanci a zahiri sallallahu alaihi wasallam. To shi inda suka ɓoye ɗin nan, Jabal Sur ɗin nan, ana tare da Abubakar. Kai kama wuce wurin har yanzu nan da suka yi hijiran ma suka koma Madina suna tare. Duk ran da Annabi fita yaƙi tare ke da Abubakar. Kai yanzu ma yana tare da Abubakar, ga kabarinsa, ga kabarinsa. Mai da Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ko wannan suka zama abokanin zamansa, wannan ka yayi arziki. To ita Maryamu Siddiqi ya ce bata ko kai ba annabi ya ba, balle ta zama annabi, balle ta zama manzo, balle har ta wuce manzo bawan Allah har ta kai Allah din. Allah ce ba haka ba ne, ku iya ganewa nasara. Ummu siddiqatu kana ya kula da ta'am, da Maryamu da Isa kana sibiyun duka sun zamo ya kula da ta'am, suna cin abinci. Tunda ko suna cin abinci, ashe dole sai an kewaya, ashe dole sai an ji yunwa, sai an yi kashi, sai an yi fitsari, sai an yi rashin lafiya. To wane ne zai narkan musu abincin a cikin ciki? Wa zai nomo musu abinci? Wa zai tsirata musu da abinci? Waye zai, in abincin ya tsiro ya fito, waye zai gyara musu shi? Wane zai dafa musu su ci? Wane ne zai kawo musu abincin bayan an dafa? Duk da wannan abubuwa waye zai musu shi? Kuma sannan abincin idan aka ci shi sai ya ruba a cikin ciki, a ɗebe mai amfani a tace amfani a jika, wanda bai da amfani a zub da shi a shara. In ruwa ne zama fitsari, in mai ƙarfi ne zama kashi. Ta suna cin abinci ai. To Allah yana cin abinci, to dole ko sai ya ji yunwa. To kuma in ya ci abinci dole sai an kwanta, in an kwanta dole sai an yi bacci. Allah ko ya faɗa mana tu a Bakara, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Amma kar ka manta, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yu'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim tabaraka wa ta'ala. Suna cin abinci, Maryam tana cin abinci, Isa yana cin abinci. Unzur, Allah ya ce abin mamaki ya Rasulullah, ka duba ka gani, ko kai da kake jin magana, dan Allah kai tunani ka sa ido ka gani, kai fata yaya ne yanda nusarrifu lahumul ayat, nubayyinu lahumul ayat, nike bayyana musu waɗannan ayoyi tun dai inda aka fito. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Har na gaya musu alhaqqu min rabbika wala takun min al-mumtarin faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Duk mu yi wannan bayani, amma gashi nan ba su gane ba. Ka duba gani ya Rasulullah, ka duba gani kai dan adam, kaifa nubayyin lahumul ayati, yanda muke wa mutane irin wannan bayani filla filla. Kuma wannan bayanin wai in dai shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba manzon Allah ba ne, to dan Allah yana ke samu wannan bayani. Gashi nan muna bayyana musu ayoyi, lallahum summa hum summa anzur kayfa nubayyin ayati summa anzur, sannan ka duba gani ya Rasulullah, ko kai da adam ka duba gani, anna yufaku, ta yaya ake kawar da su gabarin gane gaskiya. Ha kawai sun shirya da shaidan ya mallake su, istawa zalimu shaytanu fa an samu zikrallah. Shaidan kawai ya mallake zukatansu, ya hana su gane Alqur'ani. Afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Abinda ake karanta ba sa ganewa. Unzur kai fa nubayyin lahum ayati summa anzur, ka duba da kyau ka gani kai dan adam, anna yufaku, ka gani yaya suke yarda har ana kawar da tunaninsu da hankalinsu har su yadda cewa wai Annabi Isa Allah ne. Subhanallah. Har da yi cewa wai Maryamu Allah ce. Kuma har yanzu fa shi ba nasare idan baka ce masa Isa Allah ba ne ba ka yi banna. Idan mun zauna musulmi Muka ce bismillah za mu fara karatu. Ba ni muke cewa ba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Sun ce bismillah, sai ce da sunan Yesu, da sunan Yesu muka fara. Yesu yayi mana kaza, Yesu yayi mana kaza, Yesu yayi mana kaza. Yesu nan wai shine wai Isa, shi ne ce mai Yesu da yaran sunan. To kaga wannan ga ayoyi sun bayyana, amma an jibirtar da su. Kai jama'a, mu gode wa Allah da Allah ya ba mu annabi Muhammad, ko mu gode wa Allah da ya ba mu ikon yarda da shi. Shi fa Kirista abin da ya gani ba shine akan gundarin gaskiya, kuma baka iya kawar da shi, musamman yadda muka samu kanmu a yanzu nan. Dama dama inda aka fito a daure ana wa'azin nan suna saurarawa sai su fahimta, amma yanzu ko sauraro ba su iya yi saboda rikicinmu. Yan hitina sun kitsa rikici a cikinmu, kullum cikin hitina ake. A da haka yanzu da wahala, da wahala, shekara 30 da suka shige, nan da nan kan yi Kirista ya shiga musulunci, nan da nan, nan da nan kan yi shiga musulunci, nan da nan. Ko ni kaina ɗin nan shekara bai wuce, bai kai 30 ba, akwai wani gari da na tafi, mutum sai da ya shiga musulunci wajen 30 da wani abu a hannuna, kuma duk Kirista ne, duk Kirista ne, duk sun shiga musulunci. Amma yanzu ka ko ga damar ka tafi, ba dama balle ka tafi shiga musulunci hannun ka yau, musamman halin da suke ciki ba, saboda rikicinmu ya yi yawa. Don haka don Allah, don Allah jama'a, mu mai da hankalinmu, mu haɗa kanmu, mu yi ƙoƙarin mu ja mu musuluncin nan yawa, ba kore masa jama'a ba, shine alheri gare mu. Amma nan gutsure gutsure, wannan guntu guntu ba zai amfani mu ba, kuma da yana da amfani ai da mun gani, da mun ga amfani. Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayati thumma anzur, ka duba gani ya Rasulullah, anna yufakun, ka duba ta yanda shedan ko ake kawar da su gabarin gane gaskiya, saboda Allah bai shirya masu su shirya ba. Mu dai Allah mun gode maka.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا رسول الله، kar ka gaji dai, na gaya maka, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Faɗi, faɗi ya Rasulullah abin da na umurce ka ɗin nan, inna kaffaynaka almustahzi'in. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce ata'buduna min dunillah, yanzu ku dan haukanku wani Allah kuke bautawa, min dunillah ma la yamliku lakum darran wala naf'an. Wani kuke bautawa ɗin nan, in Isa ne masu bautawa Isa, akwai Yahuda masu bautawa Uzairu, to in Yahudawa ne masu bautawa Uzairu, in kuma wasu ne masu bautawa wasu mala'iku, kai akwai masu bautawa rana, akwai masu bautawa taurari, akwai masu bautawa wata, akwai masu bauta ma shanu ma. Har yanzu a Indiya akwai masu bauta wa shanu, wai shanun nan marakai, wai su ko su ne allolinsu. To ya ga ba sa cin namansa, don an yanka shi an yanka Allah. Ka ji Allah a daji, Allah a kama a yanka, kuma shi ke kai wannan malam sai ka gode wa Allah da Allah ya shirya da kai. Kul atabuduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'an. Wanda duk za ku bautawa wani Allah bai iya riƙe muku, ya hana muku wata cuta idan ta tashi samun ku, wala naf'an, ko wani amfani baya iya jawo muku shi. Babu mai baka in ba Allah ba, ba mai hana ka in ba Allah ba. Balle su mushrikan Larabawa da aka saukar da Alkur'ani a cikinsu, su zo su sassaka itace su aje a gabansu, su ce su ne allolinsu, su kawo abinci su ajiye, wai allolin aka ajiyewa, sai dai kwari su cinye abincin ko ya ruɓa. Masu kula da gumakan idan suna jin yunwa su ɗiba su ci, idan sun koshi su zuba. Kuma idan gobara ta tashi an jima sai a yi har a yi kuwa, a yi sauri a ji a ɗauki gumaka su ƙone. Wa wannan alloli waɗanda idan gobara ta zo ko cikowar ruwa ya mamaya, sai dai a cire su daga gurin kar su halaka. Kai bawan Allah, wai kai ne zaka cire Allah ka hana shi halaka, kuma wai shi ne Allah ka. Kai ka san wannan ɗemauta da akwai saman ɗemauta da wannan ya fi ɗemauta. Amma shaidan sai ya daddage ce musu ku yi ta yi, ku yi ta yi. Shaidan ka san haka ya taɓa yi da Fir'aunu. Ya ce wa Fir'aunu, Fir'aunu a dage a yi ta kiran mutane su bauta maka, muna nan a bayanka, muna nan muna baka jinjina. Shikenan Fir'aunu ya ce ana rabbukum la'ala, Ce daidai daidai, kai ne Allah, kuma Allah babba, kar ka rage, kai zai kaka shina ba shi caji. Sai wata rana ya ce bari dai in je in sha dariya, wai sha ka san shaidani dama da ji shaidan, ka san shaidani ne. Sai ce yau bari mu je wurin babban Allah can mu sha dariya. Sai Firawuna ya shiga hutawa da rana, irin kwanan kailulan nan, ya kukkulle, an kulle ko ina da ko ina. Sai ka san shaidan, inna shaidan da jirgin ne adam wajen dami, kamar iska yake. Shi kenan sai zo bakin kowa, gwam gwam gwam. Can Fir'aun sai ya falka, sai ce man anta? Sai ce ana. Waye? Sai ce ni ne. Kai waye? Sai ƙyale. Wannan ya koma kwantawa, gwam gwam, shi ne ya koma bugawa, man anta? Kai waye? Sai ce ana, ni ne. Kaiwa? Sai ƙyale shi. Suka yi ta yi, ya kwanta ya sai hana shi bacci. Sai ya taso buzun buzun, ya taso ya buɗe ƙofa, ce sai na ga wani yake mun wannan wulakanci haka, wane ne? Sai ce ba gane ne ba. Sai ce, ya ce to kai ko Fir'aunu, ya kamata ka gyara harkarka, kai ne Allah kuma Allah babba, kana can ka kulle, an buga ƙofa ka ce waye, kuma sai da kai to kaga mutum, ko ka ce kai ne Allah, wannan ai ba za ta bayi ba. Sai ce to gaskiya ba zai sha a riƙe fa, a riƙe, a riƙe, ba wani gaskiya, a riƙe, ai ta yana da kyawu, dama na zo in jaraba ne. To ai ya kamata mu gane maganar nan fa bai wa ya zama Allah. Ce kai ne mana, kai ne Allah, kai sai ka za mu taimaka maka, kai sai ka kuma kwanta babban Allah. Ka gani? To haka to ko kaga daga nan Fir'aun ya kamata ya gane, an bai gane ba. Ta'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'an. Yanzu irin wannan wanda idan an kira shi bai gane wanda yake kiransa ba, idan abin sa ya bata bai san inda yake ba, idan zai halaka sai dai wani ya taimaka masa, baya iya kare kansa ga halaka. Kaga har ma kukkullewa yake yi don kafarai ko miyagu zo su kama shi. To wannan Allah, annabi ma kaji wanda Allah ya ce masa, wallahu yasmuka minan nas, Allah ya kare ka ga mutane. Ana gane sa wannan lokaci aka soke ayat da dare, manzo Allah fito ce in sarfu ku daga, Allah ya riga ya kare, ba abin da za ku iya bani. Zur kai ba ta'budu min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'an. Wallahu, Allah dai na gaskiya, huwa shine as-sami'u, mai yawan ji ga duk abin da kuke faɗi. As-sami'u ɗin nan mubalaga ne, wai ma'anarsa tun baka faɗa ba baya sani, balle ka riga ka faɗa. As-sami'u al-alim, masani ne. Wani alamu ma tuwaswisu bihi nafsu, abin da ma kai tunani Allah ya sani, balle in ka furta. Ka furta ma makwabta da yan uwa na kusa da kai sun giya. To shi Allah duk abin da ka tuna a zuciyarka nan Allah ya sani. Sai dai Allah ya ne mana gafara, idan mutum ya tunani a zuci mugun abu ya aikata ba, Allah ba zai rubuta zunubi ba. Amma in kai tunanin alkhairi baka aikata ba, kamin ka aikata, saboda rahamar Allah da baiwarsa, sai Allah ya baka lada. Kace insha Allah ka yi sallar la'asar sai na yi nafila raka'a biyu, kamin kai sai an rubuta maka ladan niyyarka, shikenan. In kai kuma an rubuta maka ladan kayi. Amma in kace an jima sai kayi sata, to shikenan wannan maganar banza ne. In kai ma to laifin kayi sata ba za a rubuta ma ba, sai an yi sa'a ɗaya baka tuba ba, mala'ika zai rubuta, sai mala'ika ce kar ka rubuta, musulmi ne yana yi wa tuba an jima ko ya alwala ya yafe masa ko ya sallah, shikenan ba zai rubuta ba. Asami al'alim, masani ne akan duk abin da bayansa suke ciki.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا، ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. قل كغيا musu ya Rasulullah, kar ka gani ka ce Ahlul kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, ku zo yanzu ba da Nasara kawai ake ba, har ku Yahudawa ku zo da ku ake. La taghlu fi dinikum, kar ku zurfafa ku wuce iyaka a cikin addinin ku, musamman ku Nasara kun zurfafa ba, kun ce Annabi Isa Allah ne, saboda ya ba ku mamaki. Oh, mujizoji ne kawai ga Annabi Isa.
Yana raye matattu, wa ubri'ul akma wal abrasa wa yul mauta bi idhnillah wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ya zo ya iske mutum makafo wanda aka yi ba idanu, sai ya shashafa, ya shashafa, sai idanunsa su dawo. Ya zo ya samu mutum kuturu, hannu duk su tsintsinke, ya shafa, ya shafa, ya ja, sai yatsu su fito kamar dai shuka ta fito. Ya zo ya samu matacce ya taba, zai tashi. Yana raye matattu, Annabi Isa ya ce, amma duka da izinin Allah. Ya raye da mutane da yawa a lokacinsa. Sai suka zo suka same suka ce, ai wannan tarawa da mutane kake yi, wannan ruba ce kake mana, mu yarda ba. Ai sabuwar gawa kake tayarwa. Idan ka cika manzon Allah ne, wai Yahudu ba, idan ka cika manzon Allah ne na gaskiya irin su Annabi Isa, bayan Allah ne sun daga, manzannin Allah sun daga su Annabi Musa. In ka ce annabin ƙwarai kake, annabin Allah kake, yanzu ka tada mana Samu dan Nuhu wanda yake kara wajen dubu wajen shida ko bakwai da rasuwa, tasowa mana shi. A nan ke taruwa, wani ya mutu shekaran jiya, wannan ya mutu kaza kaza kaza, za ka ce mana wai kai kana tada mana shi. Sai ce, kun san inda kabarinsa yake? Ce mun ko sani. Suka nuna masa, yayi addu'a, addu'a, sai Samu ya tashi. Sai ce, ya Samu Nuhi, kun bi idinillah, ka tashi da izinin Allah. Sai ya kul a cikin ƙasa fito. Sai Annabi Isa ya gan shi da furfura, ya ce, na ga kai furfura. Ya ce, wai ai ni da aka tashe ni aka ce in tashi, na za tashin kiyama ne, hankali na ya tashi ya sa ni furfura ɗin nan. Ashe tashi hankali na kawo furfura da rikirkita na abubuwa na yau da gobe sukan kawo, ko da yake akwai na halitta. Haka aka yi. Duk wannan mujizoji ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan mujiza, shi ma ya raya matattu. Wa alladhi qad mata rasul tawaif, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai tsohuwa wanda ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗanta ya mutu, kuma kauniya ce. Ta zo ta ce, ya Rasulullah, bayan ce ɗana ya mutu, har an mai sallah, an sa kabari. Annabi shi Allah ya masa gafara. Ya ce, to amin. Amma dai ni wallahi annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ce Annabi Isa yana rayar da matattu, wallahi na san kafin Annabi Isa daraja, wallahi. Kuma na san ni Allah ya ce duk wanda ya bi ka wahalar duniya da lahira da bakin cikin duniya lahira bai da shi. Kuma ni na yi hijira, na baro Makka, na biyo ka nan saboda Allah ya raba ni da bakin ciki na duniya da lahira. Wallahi in dai ɗan nan na ya tabbata ya mutu, ni kan bakin cikin duniya ban rabu da shi ba. Annabi murmushi ya ce, me ke so? Ce a fasa mutuwar. Annabi ya ce, to shikenan, a ji a gaya masa ya tashi. Wallahi haka aka yi. Ka gaya masa kuma ya tashi ya dawo, har aure sai da yi. To wani abu ne da izinin Allah, izinin Allah ne kawai. Atabuna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'an, Allahu samiul alim. Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala al-haqqi ghayra al-haqq wa la taqulu ala Allahi ghayra al-haqq wa la tattabi'u ahwa'a alladhina kadhabu bi ayati Allah qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil. Ya ahlal kitabi, ka gaya musu, la taghlu fi dinikum, kar ku zurfafa, Yahudu, Nasara, kar ku zurfafa. Irin wannan mujizoji na Annabi Isa, raye matattu, annaba da suka shige ma su yi wannan mujizoji. Sannan ku yanzu ku ce haka, ai kun zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, ai kun ga abin da Annabi ya yi. Mujizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mujizar Annabi Isa? Matacce nawa Annabi ya rayar, ya tada shi da izinin Allah? Mutum nawa ne kuturu wanda Annabi ya warkar da shi? Mutum nawa ne makahu wanda izinin Allah igiyar ma an zazzabe ta gaba ɗaya ta faɗi a ƙasa, da ƙasa da jini, Annabi ya ɗauka ya caɓa ta ga wannan igiya kuma ta tashi ta koma daidai? Mutum nawa aka yi wa haka? Wannan kai ruɗe ku. Allah yana gaya musu, la taghlu fi dinikum wala ya kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haq. In dai ba gaskiya ba, zurfafawa ku yi ta gaskiya. Menene zurfafawa ta gaskiya? Ku yadda da Isa manzon Allah ne, kuma ku yadda da Isa shina da mu'jizoji da Allah ya haɗa shi da shi. Maryam kuma an riga an gaya muku siddiqiya ce kawai, tana tare da annabawa. Wala taqulu ala al-kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq wala tattabi'u ahwa alladhi ahwa qaumin qad dallu min qabl. Kar ku bi soye-soyen zukatan wanda suka bata gabanin kunnan. Domin zamanin Annabi Musa sun zama batacci, ba su bi Annabi Isa ba, su bi Annabi Musa ba. Sannan kuma yanzu gashi Duk ma zamanin annabawan da aka yi wasu ba su yi su ba, sun bata. Ai ya ishe ka dai har ɗiyan annabi Nuhu akwai wanda bai bi shi ba daga ciki, ya riga ya bata. Wannan abubuwa kar su dame ku. Wa adallu kathiran, kuma sun batar da jama'a da yawa. Wa dallu an sawa isabil, kuma sun batar da waɗansu akan hanya ta daidai. Sun bata kuma sun aza wasu a bata. To ku kar ku zama batattu balle ku batar da wasu. Shi abin da nake ba ku shawara, in ji Allah.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. لعن الذين كفروا، an la'anci wasu daga cikin wanda suka kafurce da suka kafaru min bani Isra'ila, cikin bani Isra'ila ɗin nan sun haɗu da la'ana ala lisani Dawud, tun a harshen annabi Dawud, don an hana su suran Asabar suka yi suran Asabar, ko Allah ya halaka su. Ya titanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tatihim. Karshe dai Allah ya riga ya la'ance su saboda ya hana su yi sun ran Asabar, suka yi dabara suka yi su ran Asabar amma na dabara. Yanzu kabar min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Balle ba annabi Isa dan Maryam gashi ya la'ance su lokacin da suka fara faɗin shi Allah ne, shi Allah ne. Sai annabi Isa ya ce, shine wani kala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Haka ya fara musu wa'azi, ya tara su gaba ɗaya, ya ce kai bani Isra'ila, ina gaya muku ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah, ni shine Ubangiji na, shine Ubangijinku. Saboda haka wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Wallahi duk wanda ya hada wani da Allah, ya ce akwai wani Allah ba Allah mai sama mai kasa mai kowa mai koyi ba, Allah haramta mai shiga aljanna ba. Balle ku yi alfaharin cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yayi musu wa'azi, yayi musu wa'azi, amma ba su jiya ba. Duk inda zai kafaru bani, to nan ne sai ya musu addu'a, ya roƙi Allah ya halaka su, kamar da annabi Nuhu dan uwansa ya roƙi Allah da ya wa'azi, ya wa'azi, jama'an ba su ji ba, yayi fushi, ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazirhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Duk Allah ya halaka su, yasa aka yi ruwan tufan na farko. Yi annabi Isa ya yi musu muguwar addu'a, aka mai da su aladai, aka mai da su birai, birai aka mai da su. Ladina kafaru bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Zalika, wannan la'ana abin da yasa ta zame musu haka, ai har mu ma din mun la'ance su bima asau, saboda saban da suka yi wa Allah, wa kanu sun zamo ya taduna, suna ta'adda, suna wuce iyaka. Kaga babban ta'addan su sun dai ki yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma a littafin su an ce annabi Muhammadu, kuma sun yi ta'adda, sun ce annabi Isa Allah ne, wani sun ce dan Allah ne, wani sun ce Maryamu Allah ce, kuma ga Allah, duka dai allolin ne. Wannan ta'adda ne. Balle su waɗancan iyayen sunan Yahudawan na farko, su da san ba sai da annabi Isa ba, kuma sun mazdadu kufran, suka ƙara wani kafirci, suka ƙi yarda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zalika bima asau wa kanu, dan sun zamo ya tadun, sun zamo suna yin ta'adda.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Kanu sun zamo, abin da yasa aka la'ance sunan, sun zamo la yatanahawna, ba sa hani an munkari, ga mugun abu fa'alu da suka ga wato wasu sun aikata shi, su su aikata mugun aiki kuma su ga ana aikatawa ba sa hanawa. Wato shi yasa shi wa'azi ya zama wajibi kuma gurin kowa, kowa dole sai wa'azi na abin da ya sani. Duk abin da ka san haramun ne, kaga wani zai yi a gabanka, to idan ba ka iya hana shi da ƙarfinka, to lalle ka hana shi da bakinka. Wane ka kira shi, to gaskiyar magana ina ganin kana wasa da sallah. Wasa da sallah hadari ne ba. Ka ji abin da Allah ya ce, gurgurdan abin da ka sani sai ka gaya masa. Ko ka ga yana alwala ba daidai ba, tunda a fili ake alwala, sai ka kira shi, wane yi gaskiya yadda kake alwala ba haka ake yi ba. Idan ka bi shi ba sai ka nuna masa, ko ya kamata ka je ka iske wane ya koya maka yadda alwala, ka ga yadda ka wanke fuskar nan ba haka ake wankewa ba. Dolan ka ne fa, Za ka ce ai ba ruwana da shi, me ruwana da shi, ko ai gaba muke da shi. To wannan kam in kai wannan kana da haɗari, domin duk wanda ya ga ana sabo shi bai hana ba, to matsayinsa dai da bai sabo idan yana iya hanawa. Hana wannan shine mataki uku. Man ra'a minkum al-munkara falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu al-iman. Kaga ana yi ka hana da ƙarfinka, yadu yadu nan ko ya zama mulki, iko ko ƙarfinka na duka da zaka bayarwa. Idan abin sai ya gama da an ba an sa damci an duki mutum. Idan ko wannan bayi yiwa, sai ka yi masa wa'azi da bakinka kamar yadda muke yi ɗin nan. Ko wannan bayi yiwa, in kai masa magana ma akwai matsala, sai ka ki abin a zuciyarka kawai. Idan ka ga ana yi, ka kyamaci abin. Shi yasa can Allah ya faɗa cewa mutane sai su bar wurin nan hatta ya kudu fi hadisin gairi, in sai sun faɗa wani magana ba wannan aikin ba, sun koma wani abu na ƙwarai, to sai ka dawo ka zauna. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw kanu ya'tadun. Kanu la tanahuna an munkarin fa'aluhu, sun zamo ba sa hani su bani Isra'ila ga munkarin, mugun abu, fa'aluhu, da suka ga wasu sun aikata shi. Da bisa ma qaddamat lahum anfusuhum an kanu la tanahuna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Tir ya munana ma kanu yaf'alun, wato ma'anarsa ma kanu yaf'alunahu, abin da zama suna aikata shi ɗin nan na su ga ana mugun abu su ki hanawa, labisa, kai wannan abu ya muni ƙwarai. Saboda haka mai ƙoƙari kowannen mu ya ga ana abu wanda bai da kyau, mai ƙoƙari ya hana, ba haka kawai za ka ƙyale ba. Duk da lokaci ya riga ya zo, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka sauke ku anfusakum alaikum naran waquduha an-nasu wal hijaratu alaikum anfusakum la yadurukum man dhalla idza tadaytum. Alaikum anfusakum la yadurukum man dhalla idza tadaytum. Kowa shi iya da kansa kawai, shi ta gyaran kansa, wanda ya saki hanya baya cuta maka. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullah, ashe wa'azin da muke yi da nasiha da muke sai mu daina? Annabi ce a'a, ku yi ta yi, lokaci na zuwa. Idan lokaci ya kawo kuka ga san kai yayi yawa, nuna hasada da kiyayya da ana kina ana gaba ta ƙauna ta ce ba a yi, abubuwa suka yi yawa irin wannan, to wannan ku kama kanku. Don mutum ne za ka kira kai masa nasiha, sai ya fassara ta da masiha, sai ya ce ko kana kinsa ko kana hasadansa ko kana kaza. To wannan kam an ba da dama sai kai ta mutum abin. To amma duk da haka dai a yi magana din zai fi kyalewa, sai mu mai da hankali. Kanu la tanahuna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Tir da wannan mugun abu da suke yi, suna ganin ana aikin asha amma ba sa hanawa. Allah kiyaye.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
ترى كثيرا يتولون الذين كفروا، ترى كثيرا منهم الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ترى كثيرا kana ganin da yawa daga cikin sunan, tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, suna kullawa da wanda suka kafirce, kuma alhali Allah ya faɗa mana tun inda muka fito cewa kar ku riƙi kafirai mushrikai, kar ku riƙa su abokai na hulɗa kub da kukuban musulmi. In dai ga mai sallah la ilaha illallah, ko da da wasa ko da da kissa, ba ya la ilaha illallah ba, to ko da wasa ya faɗa, kai ne yadda da gaskiya ya faɗa, to kai hulɗa da shi, ka bar wanda ya nuna shi kafuri ne. Ba kaga sabanin mun nan yanzu sai ka ga ga mai sallah, amma sai kaga mutane suna kulla hulɗa da wanda ba sa sallah, wai su ne masu gaskiya, ba ma mai sallah bai da gaskiya. Kamar dai irin wannan abu da muke ciki yanzu, ka gani akwai mamaki a irin rikicin nan na Iran da Isra'il. Isra'il ne ko ina ne da Amerika, sai ga musulmi mai sallah wai yana mai da hankali wurin Amerika kafurai, amma kaga ya batun wannan fa sallah suke yi, ba kaga sai mutum ya fita batun su. Su Saudiya sai kai musu uzuri, domin almar'u ma'ahu uzruhu, mutum yana tare da uzurinsa. Abinda ake nufi a nan, kullum kaga mutum yayi abu, to kar kai mai muguwar fassara, sai ka zauna da shi ka ji meye manufarsa. Kila ita in ka zauna da ita akwai manufarta da ta yarda da haka ne, domin idan Wato harka ta lalace duka kamar ta lalace yanzu. To idan suka ga alamar kila ƙasashen na Turawa za su kawo farmaki a Saudiyar gaba ɗaya, a hallaka ta, a narke Kaba ɗin, a hana zuwa aikin haji da kaza da kaza da kaza, suka ce shi yasa suka ɗauki wannan matakin, me za ka ce musu? Bayan da za ka ce musu, amma ba ka yanke musu hukunci su kuma sai ka ji miye bayanin su. Da sun yi bayanin sai a jiya a ji, sai a gani akwai mafita a kai, amma su ko ba yanke musu hukunci. Amma gaskiyar magana, bai kamata musulmi ya goyi bayan kafirai gama ga mai sallah. Wannan hadari ne, wannan hadari ɗaya ishe mu gurɓacewar duniya. Wannan mutanen fa sallah suke, duk abin da suka yi, wani abin da kai gani ma ai kaba'ira ne, ai kaba'ira ne duk abin da suka yi. Musulmi wai yana nan musulmin sa fa ba ka raba da matsayinsa na musulunci. Kuma su ne yadda muka faɗa a baya, da ba la ilaha illallah suka faɗa ba, waɗannan kafiran ba za su yi kulle da ƙiyayya da gaba gare su ba. Da sun zama yan uwansu kafirai, za su yi musu haka? Ba za su yi ba. Saboda haka kai mamaki musulmi ka yana wani muguwar magana, muguwar magana. Wannan Allah ya mana maganin waɗannan abubuwa. Ka gani, Turawa bukatar su ya biya, Yahudu bukatar su ya biya. Yanzu idan aka gama da waɗannan da ake gani aka ana kai mahari, ai an rage ƙarfin musulunci ko ba rage ba? To su wannan masu zagi sai a ce to shikenan, yanzu irin mu da muke wa batun ɗariƙo, ta ce to bari a dawo ga masu ɗariƙa. To wannan ce sai su yi zaman su, ai duk su ne. Sai a ce ai duk su ne za a halakar. Suna kallo zaune suna dariya, za a halaka, an halaka waɗancan, bari a halaka waɗannan a huta. To an halaka mu saurawa, shikenan an gama. Dama shi ne buƙatar su ai. Amma da kun haɗa kanku shikenan bayan da za su iya. Wato haɗin kai babu kamar sa. An ce akwai wani mutum da cijo malami, rashin lafiya ta kama shi kamar ya mutu, sai ce bari ya yi wa 'ya'yansa wasiya da haɗin kai. 'Ya'yansa kuwa wato makiyaya ne, shi ko mai kiwo ba ka raba shi da sanda. Sai ce kowa ya kawo sandarsa. 'Ya'yansa sun kai kamar wajen kusan 30 aka ce kowa ya kawo sandarsa ya aiki. Da ya je sandarsa sai ya ce so a sa igiya a yi mata fadda ɗaya, aka yi mata dami ɗaya, aka yi fadda aka daure. Sai ce ina babban ku? Ya ce baba gani, amma Allah shi ne babba. Ya ce tashi karya min su. Sai je ya walwale igiya, ya ce a'a, gaba ɗaya za a karya su. Ya ɗauka da ƙyar za a karyawa, ka san wurin guwaya guwayu za a yi. Yayyai ya kasa, kuma ba da ya ce ba ka, ya ce aje. Ina wani mai bi mai ce a'a baba wannan ya kasa, ai ƙoƙari ne, ƙoƙari ƙoƙari mana. Shi ma ya kasa, ya ce to aje. Ina wani ka ce wani ga ce ya fi mu ƙarfi duk cikin mu, zo. Ya zo, kai ma ɗauki, shi ma ya kasa. Kai dukan suka kasa, balle ƙaramin su dada. To ai ƙaramin baiwa ce, ƙaramin namu ya karya mana shi da kan da kere aza a wuya. Ce to aje, ba kwa iya? Ce eh. Ba kwa iya, ba kwa iya karya? Ce eh. To ku aje ku bayi. Sai suka bai, ce kowa ɗauki tashi sanda, kowa ya ɗauki tashi sanda, ce kowa ya koma nashi gefe. Ya kuma ce kowa ya kare tashi kaka, kowa ya kare tashi. Ce to wannan wa'azi ne na yau. Idan kun haɗa kan ku duka haɗa sandunan nan, ba wanda zai iya karyawa. Amma idan kun wawware, wannan yayi wancan, wannan yayi ce wannan, yanzu ga idan kun kare itacen za ku karya su. Da haka ina ga lokaci yayi, ya kamata musulmi mu haɗa kanmu fa tsakani da Allah. Mu haɗa kanmu, mu tabbatun sharrin shaidan da wani kungiyoyi ko kaza. A mu haɗa kanmu kawai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kowa ya gyara zuciyarsa. Abin da yake haramun gurinka, kowa ya da sallar nan, kowa ya da la ilaha illallah, kowa musulmi ya da Muhammadu Rasulullah. Babu mai sallah wanda bai da Muhammadu Rasulullah ba, babu mai sallah da bai da azumi ba, babu shi. Babu mai sallar da bai da zakka ba, ba shi. Ko kun taba jin sa? Babu musulmin da bai da hajji ba, babu shi. To me saura? Babu. Saboda haka wani ihtilafi tun zamanin sa bai ma akwai shi, kuma sun danna wannan, sun wuce wannan. Ya mu za mu zo mu lalace? Ko da yake dai faɗaɗɗiyar magana ce. Tara kasira min ita allazina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da kawunan su, zukatan su nan take ingiza su na jibintar kafirai su bar musulmi. An saka Allahu alaihim. Wallahi wannan mutane wanda suka jibinci kafirai suka bar musulmi ba, Allah ya fushi da su. Wa fil azabi hum khalidun, ko idan ba su tuba ba, lalle su masu dawama ne a cikin azaba. Allah ya kiyaye.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء
Yu'minuna billahi wan nabiyyi ma unzila ilayhim mattakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Walau kanu, da su dai waɗancan mutanen da aka yi magana sun zamo yuminuna billah, wannan musulmi da suke kullawa da kafirai su mai da su abokanin hulɗa, sun da kafirai su bar musulmi, Allah ce ina ba su shawara, da sun zamo yuminuna billahi, su imani da Allah, wan nabi, kuma su imani da wannan babban manzo, kai mattakhadhu awliya wa ma unzila ilayhi, da abin da aka sauka wa shi wannan babban manzo shine alqur'ani. Ko duk wanda kaga ya kulla da kafirai ko wata daula ta kafirci ko wata ƙasa ta kafirai, ko tabban kun san ƙasar ta kafirai ce, ko a'a tabban wannan mutum ka san kafiri ne, kuma kana da dama abokani biyu ka zabi ɗaya, ka zabi kafiri, Allah ce wannan akwai mamaki. Walau kanu yu'minuna billahi, da sun zamo da gaske sun yi imani da Allah wan nabi, da wannan babban manzo, kuma unzila ilayhi, da abin da aka sauka wa annabin nan, wannan ayoyi da muke karanta, da sun yi da su, mattakhadhu awliya, da wallahi ba su da kafiran nan suka zama su ne abokanin su ba. Walakin na kathiran minhum fasiqun, sai dai abin da yasa mafi yawancin sunan da kake ganin suna kullawa da kafiran nan, kai mafi yawancin duk mutanen banza ne, inji Allah. Lokacin ya sha ruwan, to wannan kan yayi ganganci, amma ba a cewa yayi kafara, sai dai yayi biya azumi dai kawai.
لتجدن
Idan Ramadan ya kare sai biya azumi, wannan shi ne hukunci. Amma idan ya riga ya san cewa wannan ya yi zukun kiran nan, ya san yana saurin yin kira tun lokaci bai yi ba, ko yana tabbacin ga lokacin alfijir, to kira baya hana cin abinci, alfijir ne dama shi kira alama ne. Yasa annabi ya ce ku ci abincin ku idan Bilal ya kira, amma Ibnu Maktum ya kira, to shi wannan kan ku daina cin abinci, dan shi sai an ce masa alfijir ya fita, ya fita, ya fita, sannan ya kira sallah. Saboda haka in dai ya san kam lallai ladanin sa daidai yake, ya ci ko ya sha, a wannan kam sai dai ya rama azumi ɗaya, shi kenan dai.
Na'am. Mai tambaya na biyu ya ce, assalamu alaikum zuwa ga shehi, da fatar an wuni lafiya. Allah ya ƙara imani da lafiya da nisan kwana. Ya ce yana so shehi shi masa bayani, shi na da rashin lafiya ta asma. Idan rashin lafiya ta taso masa akwai inhaler wanda yana ɗauke da mishi amfani da ita. Ya hukuncin azuminsa?
Yana da asma?
Na'am.
Idan ya ɗau azumi tana a ɗan jaye ga lasfika ban ji sosai.
Wani lokaci tana iya taso masa.
Tana oh, abin da suke shaƙa wannan ko?
Yana amfani da inhaler da rana in ta taso masa. Na'am.
To na je.
Ya hukuncin azuminsa?
To shi abin da suke shaƙa nan ban san da yake ba, balle in ba da hukunci a kai. Shi na da wani abu ne ruwa-ruwa ko wani abu?
Sun ce kamar iska ne.
Eh? Gas ne kamar iska kawai ko?
Na'am.
To iska ai dama shi ne muke shaƙa ko can ko?
Na'am.
Eh, nace dama iska ai kai muna shaƙa ko yana kare azumi?
A'a.
Yana da yaji ko? To dan yajin sa ba zai hana ba, tunda yanzu iska zai kaɗo mai wani wari daban kuma ka shaƙe shi, wai baya kare ba. A cikin abin da yake kare azumi babu batun iska, shaƙan iska wannan, eh? Eh, ai duk iskan da muka shaƙa zai kai a makoshi. An gane ko? Sannan iska in ka shaƙe shi, wani yana da wari, wani yana da ƙamshi, wani yana da yaji, wani warin turare ne, wani warin rob ne da sauransu. Idan ka shaƙe shi za ka ji shi har a hancinka da makoshinka. To shi dai iska baya karya azumi inda iska ne, amma abin da ya shafi ruwa wannan kam ko abinci, wannan zai karya azumi.
Mm.
Amma dai ina ga wannan kam ban ce yana karya azumi ba wannan, tunda iska ne aka shaƙa, kuma ba ɗanɗano ba ne, sannan ba ruwa ba ne, ba wani abu ne ya shiga cikin hancin ba wanda ya yi kama da ruwa, iska ne, kuma iska ne kullum muna shaƙansa.
Na'am. Na'am.
Sannan yanzu ba har hayaƙin abin nan muna shaƙa ba na babura da wani abin nan baka jin su wani lokaci har abin nan ba an yi rangwame ga mai awo ba, mai awon gishiri ko tanka, barkono.
Mm. Na'am.
Ina iya masu sai da barkono su ko ya za su yi, sai su daina kenan ko? Nake sai su daina. To in haka ne masu sai da barkono kun ji ga azumi sai ku aji. To kun ga ba zai yi ba. Ai kamar sa ne tun da barkono ma yaji ne ko?
Na'am.
Za ku yana hecce hecce saboda yawansa.
Mm.
Saboda ina ganin dai wannan baya kare azumi insha Allah.
Mm.
Eh.
Mai tambaya na ƙarshe yana son shehi shi masa bayanin wani irin amai ne ke ɓata azumi.
Amai wanda yake bata azumi idan ya kawo a harshe, Ya koma, to wannan ya karya azumi.
Na'am.
Amma ya zo gaba ɗaya ya fito, shikenan. Amma ya kawo a harshe, to kamar wani abu ne ka zubo kenan. Abin da duk zai kawo a harshe, ko a ciki ya fito ko a waje, duka ɗaya ne. Ka zuba a harshe, to kamar wani sabon abinci ne ka fito daga shi, ko a ciki ko a waje, sai ka koma da shi. Amma a makoshi ya koma, shikenan. Amma in ya kawo nan a baki sai ya ka haɗiye shi, to wannan azumi ya kare. Amma in dai ka zubar da shi, azumin ka yana nan lafiya lau insha Allah.
Alhamdulillah.
To Allahu a'lam. Allah ya mana gafara, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu. Abinda muke so dukkan alkhairi Allah ya ba mu shi, abinda muke neman kariya na sharri Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Yan uwan masu neman addu'a a ƙasashen su da suke cikin damuwa da tashin hankali, Allah ya ɗauke musu, mu kuma Allah ya kiyaye mu. Masu kitsa mana wannan tashin hankali, Allah ya mana maganin su, Allah ya shirya mana su. To kuma.